Wani shaidani ko wani mahaluki da zai zo ya ce zai haɗa ku ku yi rigima, Abba ba zai yarda da wannan ba. Yana nan tare da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mu kuma muna nan tare da Injiniya Abba Kabiru Yusuf tare da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka masu wannan maganganu zance ne suke yi irin na ta zo mu ji ta.
Ciki da Gaskiya.
Sunana Ibrahim Falke, shugaban kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited, jagoran ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Abba yana fesa ruwa. Kano muna son Abba, Abba sai yayi takwas.
To ga ka a Matashiya TV, me ke tafa da kai?
To, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi. Allahumma aghfir li dhunubi wa fatah li abwaab rahmatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yau ina so in kira ne ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Ba don komai ba nake so in kira ga al'ummar jihar Kano. Yau kowa ya san yadda kotun koli ta Najeriya ta ba da umarni kowace local government, ko in ce kowace state, ta je ta yi zaɓe na local government ɗinta, domin halittattun zaɓaɓɓun ciyamomi su ne ya kamata za a ba su kuɗin su na giram daga local government, daga ainihin wato gwamnatin tarayya direct. Yau kuma ba yanda za ka samu halittaccen shugaba idan ba tare da kayi zaɓe ba. To wannan ce ta sa jihohi da yawa suka himmatu suke ta yin wannan zaɓe kafin ainihin ƙarshen wannan wata, wata mai kamawa za a fara ba su giram ɗin sun Allah yarda. To jihar Kano ma ta himmatu ta ƙarƙashin Farfeso Dr. Sani Malumfashi, shugaban kansis kuma shugaba mai cikakken iko. Ranar 26 za a kaɗa ƙuri'a, za a zaɓi shugabanni halittattu. Da wannan ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Abba yana fesa ruwa, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas. Muke kira ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya duka a fito a kaɗawa jam'iyyar NNPP ƙuri'a domin ta cinye zaɓenta gaba ɗaya na kansiloli 484, local government 44. Ba don komai ba yau domin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samu abokanan aiki a jihar Kano, tun da yau gwamnatin tarayya ta riga da duk abin da za ta yi wa talakan Najeriya na tsawwala masa ta gama yi. To yanzu yau in talakan Najeriya ya fito ya yi zaɓen nan tsakaninsa da Allah, wato duk jihohi za su yi koyi da jihar Kano, kuma giram ɗin jihar Kano yana higa asusun wato local government na ciyamomin nan. Ina tabbatarwa da al'umma za a samu sa'ida, za a samu sassauci, matasa za su samu ayyukan yi, dattawa za su samu tallafi daga ainihin ciyamomin local government, sannan mata za su samu jari wanda za su riƙe kansu. Kaga shine demokuraɗiyya, shine amfanin demokuraɗiyya. Za a sami roman demokuraɗiyya 44 local government na jihar Kano, ba ma iya jihar Kano ba, ɗin Najeriya gaba ɗaya. To wakila idan Ubangiji Allah ya tabbatar da cewa ciyamomin nan sun riƙe amanan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sun riƙe amanan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sun riƙe amanan mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to ina tabbatar maka za su yi ayyuka, ƙananan ayyukan nan na mazaɓu za ka ga an himmatu ana yin su. Sannan kuma shi kansa abincin ma za a ga wasu ciyamomin suna ƙoƙari suna siya suna rarrabawa mutanen su, za a samu sauƙi na farahi in Allah ya yarda.
To kana taɓa akan zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi, jam'iyyar kuma na fama da rikicin cikin gida wanda har ake tunanin ma ta rabu kashi biyu.
Maganar ai rigingimu na cikin gida, ai wannan an riga da an ƙare. Ba don komai ba, yau masu cewa Abba ya tsaya da ƙafarsa, Abba daman da ƙafarsa yake tsaye, kuma Abba ɗan amana ne, Abba ya san amana. Yau ko kai ne Abba, yau aka ɗauko ka aka baka dama ka zama gwamna, duk yan uwanka ba wanda baka taimaka ba. Wanda Abba zai bai jari ya baiwa jari, wanda zai bahi mukami ya bahi mukami. Sannan kuma duk wanda mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko ya bahi mukami, ai jama'ar jihar Kano ne, kuma al'ummar jihar Kano ne, kuma yi ma Abban da su ɗin da 'yan jihar Kano yake amfani. To kaga yau kuskure ne ma ka zo ka ce wai Abba ya tsaya da kafarsa. Mu mun san Abba ya tsaya da kafarsa, kuma kamar yadda kullum muke faɗa, da Abba Injiniya Kabiru Yusuf da kuma ainihin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ɗan juma ne da ɗan jumai. Ko yanzu ma daga ainihin wato gagarumin taro na fito wanda mai girma gwamna ya ƙara shekara ɗaya akan shekarunsa, Gwamna kuma ya zo ya faɗa ya ce shekararsa 40 tare da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To duk mutumin da kuka shekara 40 tare, ina tabbatar maka ba wani shaidani ko wani mahaluki da zai zo ya ce zai haɗa ku ku yi rigima. Abba ba zai yarda da wannan ba, yana nan tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu kuma muna nan tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka masu wannan maganganu zance ne suke yi irin na ta zo mu ji ta. Sannan kuma ina so in gaya wa al'ummar Najeriya, lalle lalle ku tsaya ku duba ku yi abin da ya kamata. Gwamnatin nan ta tarayya ta Asiwaju Bala Tanimu ta kai duk wani mutum da za ta kai, ta kai bango, ta kai mukura. Yau 2027 kamar yau ce a wajen Allah. Duk wanda ya san cewa yana neman sassauci, to a yi duk yadda za a kifar da Bala Tanimu. Ina tabbatar muku Asiwaju Bala Tanimu a kifar da shi daga gwamnatin Najeriya, kuma a duba wanda ya tabbatar da taimaki al'umma, shi ya kamata a ɗauko a bahi dama. Sannan ina taya Jamilu Ɗanbatta murna samun takara, kuma ina masa fatan lahiyar zaɓe. Sannan ƙaramar hukumar Ɗanbatta ina kira da ku zaɓi Jamilu Ɗanbatta. Sannan ƙaramar hukumar Nasarawa ina kira da a zaɓi Yusuf Imamu Ogan Ɓoye. Ba dan komai ba, jiya muka rufe kamfen ɗin mu a ƙaramar hukumar Nasarawa a mazaɓar Ƙaura Goje, kuma an ga al'ummar da suka haɗa wannan wajen. Mai girma kwamitin wasanni ya je wannan wajen, sannan mai girma kotun koli Siraji Kwankwaso ya je wannan wajen. To kaga abu ya yi kyau da sauran manyan baƙi. Sannan na tafi hukumar Kura, wato Rabi Babi na Kura, mutum ne wanda ya zama wajibi 'yan Kura ku zaɓe shi. Roman demokuraɗiyya yana nan tafe. Ne wa al'ummar Najeriya fatan alheri, ne wa al'ummar jihar Kano fatan alheri. Sannan ina kira ga duk wanda yake ganin wato ainihin Asiwaju Bala Tanimu yana zalunta sa, ya ci gaba da alƙunut. Ubangiji Allah ya mana maganinsa.
Ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi.